A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya musahhila kulla shadidin wa ya mulayyina kulla hadidin wa ya munjizal wa'idi wa ya man huwa kullu yawmin fi amrin jadidin. Akhrijna min halaqil madiqi ila awsa'i tariqi bika nadfa'u ma la nudiqu wa la hawla wa la quwwata illa billah. Ya sabiqal fauti wa ya sami'as sauti wa ya kasir izami ba'dal mauti. Salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. Allahumma ij'al lana fi umurina farjan wa makhrajan. Innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta taqdiru wa la naqdiru wa anta allamul ghuyub. Wa ba'd, assalamu alaikum ya jama'atul muslimin. Muna gode wa Allah da ya sake dawo da mu a ci gaba da karatuttukan da muke gabatarwa, wanda aka musu laƙabi da suna magani a gonar yaro sai dai rashin sani. Mun tsawaita bayanai akan wannan species ɗin, wato mai suna Abrus precatorius ko kuma bead vine ko jequirity ko idon zakara, kamar yadda aka san shi a Hausance. Mun ɗan taɓa bayanai a kansa, matsaloli sun kai guda 23. Za mu tashi akan matsala ta 24. Matsalar da za mu yi bayani a kanta ita ce ciwon da ake ce masa coryza. Wannan ciwo coryza wato sanyin kai ne, cool in the head kenan. Wato ciwo ne wanda kai sai yadda sanyi yake kama kowace gaɓa, to haka yake kama kai ma. Idan wannan ya samu, za ga mutum sanyi kaɗan, za ga hancinsa na yoyo, yawan atishawa, yawan mura da kuma yawan toshewar hanci. To idan haka ya faru, idon zakara yana da tasiri akan wannan ciwo ɗin. Yake cewa a ƙasar Guyana, masana suka ce a ƙasar Guyana ana amfani da wato ƙirare na idon zakara, a dafa su, a tace, a sa zuma a sha, yana taimakawa wajen sanyin kai. Yace a ƙasar Jamaica, idan aka yi amfani da tea, wato shayin da aka haɗa shi daga ainihin ganyen idon zakara, musamman irin ƴan ƙananan, wato tsatse, ƙananan tsatse kenan na idon zakara, ana tea da su, wato yakan taimaka wajen magance sanyi na kai. Haka kuma a West Indies, wato da kuma yankin Caribbean, ana dukkan tea da aka yi amfani da shi, da aka tsara shi da ganye na idon zakara, shi ma yana maganin sanyi na dukkan jiki da kuma sanyin kai. Sannan su jijiyoyin na idon zakara da kuma ainihin ƙirarensa da ganyensa, dukkansu idan aka tafasa su, wato ana shan su, sukan taimaka wajen magance sanyin kai da sanyin ƙirji gaba ɗaya. Sannan yake cewa idan aka samu garin ganyen idon zakara, aka samu garin ganyen gwaiba, aka samu garin citta mai ɗaki, wannan citta, black pepper kenan, wannan masoro, aka samu masoro, aka samu garin ganyen gwaiba, garin ganyen idon zakara, waɗannan duka aka dinga sa su a ruwan ɗumi, kuma a saka zuma, wato ana sha da safe da rana da dare. Wannan yakan taimaka wajen sanyin kai, yakan taimaka wajen magance wato sanyin kai. Sannan kuma yake cewa a ƙasar Sri Lanka da ƙasar Jamaica da har ma ƙasarmu Najeriya nan, wato jijiyoyi da ganye da tsabar dukansu sun shahara wajen magance sanyi da tari na jiki. Wannan kenan. Sai kuma ƙa'ida ta 25, wato matsaloli na kan fata, irin ƙuraje na kan fata, irin su ƙazuwa, irin su saɗauri da makamantansu, waɗanda ake ce musu dermatosis, eczema da kuma sores. To waɗannan duka ya ce idan aka samu tsaba ta idon zakara aka mai da ita gari, a haɗa ta da man zaitun, idan ana shafawa a jiki, to tana da matuƙar tasiri wato wajen magance waɗannan matsaloli ɗin. Kuma hakan yakan taimaka wajen magance ƙazuwa da dukkan waɗansu infection da suke kan doron fata.
Sannan kuma idan aka garin dukkan ainihin idon zakara na jijiya, kirare da kuma ganye, in aka yi amfani da shi ta waje, shi ma duka yana taimakawa wajen magance dukkan wato ciwo da ya samu. Misali, za a iya tafasawa a tace a dinga wanka da shi da ɗan ɗumi-ɗumi. Za a iya dakawa a mai da su gari dukansu, wato a dinga haɗa su da man zaitun ana shafawa a jiki. To haka yakan taimaka wajen magance wato dukkan matsala da aka samu a jiki. Wannan kenan. Sannan idan muka duba idan ƙa'ida ta 26 shine diabetes, ciwon shuga kenan. Wato masana sun tabbatar da cewa tacecce na ganye, wato aka samu mil 15 na tacaccen ruwan ganye na idon zakara, ana amfani da shi sau biyu a wuni na tsawon kwana 18 zuwa kwana 20. Hakan na taimakawa wajen sauƙi ainihin ciwon suga. Wato idan aka samu idon zakara aka dafa ganyen da jijiyar da kiraren duka aka tace, sai a samu mil 15 sai a dinga sha. Wato ana amfani da shi sau biyu a wuni na kwana 18 zuwa kwana 20, zai sauke ciwon suga, ciwon sugan da ya ƙi tarbiyya ta magani. Sannan kuma masana sun tabbatar cewa idan aka samu foda gram 1 na fodar ganyen idon zakara ko jijiyar, wato ana shansa wato sau uku a wuni. Wato fodar kenan kamar rabin teaspoon, a dinga sawa a ruwan ɗumi ana sha safe, rana, dare. Idan aka yi haka na wata 3, wato ana sha kafin karyawa, kafin abincin rana, kafin na dare. Idan aka yi haka na wata 3, zai sauke ainihin ciwon sugan da ya ƙi tarbiyya, sugan da yake ta fluctuating, ya ƙi magani. Idan aka sha magani ya ɗan sauka ya sake haurawa haka. To idan aka yi haka da tsawon wata 3 kafin karyawa mutum ya sha rabin teaspoon a ruwan ɗumi, wato zai taimaka wajen sauƙi wannan, wajen daidaita ainihin shi wannan shuga ɗin. Wannan kenan. Sannan abu na 27 shine diarrhea and dysentery, wato gudawa da atini. Masana sun tabbatar da cewa a yankin Guyana, tea ɗin da aka yi shi da ganyen idon zakara, aka haɗa shi da ganye da jijiyoyi da kuma ainihin ƙirare na ainihin wato jar masara, ake amfani da shi, wato in aka mai da su gari kenan ake shan su ko a ruwa ko a kunu, zai taimaka wajen maganin gudawa. Wato a samu ganyen idon zakara, sai a samu ganyen masara, a samu ganyen karanta, a samu karanta, ganyenta, jijiyoyinta da jijiyoyin idon zakara duka sai a niƙe su su zama gari. To waɗannan idan ana shan su a ruwa ko a kunu sukan magance atini, sukan magance kuma ainihin gudawa. Wannan kenan. Sannan a ƙasar Tanzania ana amfani da jijiyoyi da ganyen kafin karyawa domin su magance ainihin gudawa. Sannan sai ƙa'ida ta 28, wato shine ainihin haihuwa mai gardama. Akwai matan da duk lokacin da za su haihu sai an samu gardama, sai an samu tangarɗa. To ana amfani da wannan tsarin wajen magance wannan. Malam yake cewa idan akwai yarurruka na ƙasar India wanda suke Banswara District, wato a can a yankin Rajasthan, ana cewa wurin Banswara. Su waɗannan wato sukan ɗauki jijiyar idon zakara, wato ɗanyarta kenan, sai su ɗaura wa mace mai wacce take gab da haihuwa lokacin da naƙuda ta nuna kanta, sai su ɗaura mata shi a kunkumi. Idan ya samu mintoci, wannan yakan taimaka wajen wato inducing ɗin labor ɗin da kuma fitar yaron cikin sauƙi. Wannan wata sunna ce wacce suke yin ta shekaru aru-aru suna fa'idantuwa da ita. Sannan kuma sukan yi wannan, ana amfani da ainihin garin idon zakara a cikin ruwan ɗumi a bawa mace wacce take naƙuda Domin ta samu sassaucin aihuwa. Ya ce a ƙasar Tanzania ana amfani da jijiya da ganye a tafasa, a tace, wato a sha domin a tada labour. Akwai magungunan da ake bayarwa asibiti idan mace lokacin aihuwa ya yi amma labour ya ƙi ya tashi. To kaga a nan sai a mata, sai a induce labour ta bada waɗansu magunguna. To a nan ma za ka yi amfani da idon zakara wajen ingiza ainihin aihuwar ta taso da alhali da babu ita. Mace lokaci ya yi na aihuwa amma kuma aihuwa ta ƙi ta taso. To sai a samu, ya ce a ƙasar Tanzania ga yadda ake yi, ganyen da jijiyar ake haɗawa sai a dafa. Idan aka dafa sai a tace, sai a bata, sai ta sha, ta yi ta shan rabin tambulan da safe da rana da dare. Haka ɗin zai taimaka wajen tado da ainihin shi labour kuma ta aihu cikin sassauci. Kaga a nan yanzu in ka tambayi mutane, shin akwai maganin da za a bayar wanda ba na bature ba wanda zai tada ainihin aihuwa? Kaga wani sai ɗauka kamar babu. To kaga gashi idon zakara ne a jeji. Wannan ita ce take tabbatar da cewa rahamar Ubangiji wato ta buwayi kowa. Sai dai rashin sani, saboda mutane sun yi nesa da al'adunsu ne. Mun yi nesa da ainihin magungunan da muka gada tun iyaye da kakannu. Mun yi nesa da iliminsu, mun yi nesa da su kansu. Shi yasa wato irin waɗannan fa'idojin duka suka ɓace mana. Amma mutanen da suke karatu a mataki na duniya, har ma a nan gida Najeriya akwai masu ƙoƙari a jami'o'i irin su Professor Bala Sidi. Duk irin waɗannan wato su ba su yi nesa da ilimi ba, amma mafi yawan al'umma sun yi nesa da ilimin, sun yi nesa da itatuwan. Shi yasa ake shan wahala. Magunguna na zamani wato waɗansu sai mai kuɗi shine zai iya, wanda bai da kuɗi kuma kaga ya fita daga cikin tsarinsu. To ga rahamar Ubangiji, wato mu shiga ƙarƙashinta, mu gudu tare, mu tsira tare. Sannan kuma sai ƙa'ida ta 29 shine ainihin kumburi, dropsy ko inflammation da yake samuwa a dalilin kumburi na ciwon zuciya, ciwon hanta, ciwon ƙoda, ciwon huhu. Duk jiki zai kumbura, fuska, hannaye, ƙafa da kuma ainihin ciki, wani kuma duk jikin ma. To ga abin da aka ce a ƙasar China ana amfani da seeds, wato tsaba ta idon zakara, wato kaɗan ɗinta kenan, domin magance wannan. Kamar yadda na faɗa, tsaba nan ba a shanta ita kaɗai, sai dai a sha ta a cikin wani abu, kuma kar ka wuce ƙwaya ɗaya. Tsabar kuma ita kaɗai za ka sha ba tare da ka mai da ita gari ba. Sannan fresh leaves juice, ana amfani da sabbin ɗanyun ganyen idon zakara wajen me a haɗa su da wani mai, wato a saka, a shafa a jiki, wannan yana ware kumburi. Misali, idan aka samu ganyen idon zakara, in ɗanyun ne kenan, sai a haɗa su da mai kamar man zaitun haka kenan, sai a yi diluting ɗinsu sai a shafa, ko kuma da ke ba za su haɗu da mai ba, sai a amfani da wannan da garinsu busasshe, a kwaɓa shi da man zaitun sai a shafa duk jiki, zai taimaka wajen saɓewar kumburi. Wannan kenan. Sannan ya ce ana amfani da ganyen idon zakara in an mai da shi gari, a haɗa shi da ainihin zuma, a shafa a inda ya kumbura duka, haka yana taimaka wajen saɓewar kumburi. Sannan malam yake cewa idon zakara, ‘ya'yansa kenan, wato ana murza shi, a haɗa shi da ruwa kaɗan, a sa shi ya zama gari, a shafa shi a wurin da ya kuje, kamar kujewa haka, idan mutum ya kuje wurin ya kumbura, zai taimaka wajen kashe ƙwayoyin cututtuka, kuma zai taimaka wajen warkar da ciwon, ya hana kumburinsa. Yawwa, sai kuma abun da ya shafi wannan ƙuraje na kan fata waɗanda suka samu a dalilin infection, wanda ake ce musu, a sorry, ƙa'ida ta 30 ne ashe, shine dyspepsia, nau'i ne na ulcer. Ya ce idan ulcer ta yi tsanani, akan samu ɗanyen jijiyar idon zakara, A manna ta a gadon baya saitin inda tumbi yake, yakan taimaka wajen sassauta raɗaɗi da ake fama da shi na tsananin ulcer. Don ulcer idan ta yi tsanani, wato za ka ga mutum ya kasa zaune, ya kasa tsaye, wato gaba ɗaya ƙirjin ciwo yake yi. To idan aka yi haka, ana iya samun sassauci a wannan tsari ɗin. Sannan kuma sai wani ciwo da ake ce masa dysuria, wato fitsari mai zafi, wanda ake ce masa rana kenan a Hausance. Ya ce idan aka tafasa jijiyar idon zakara, aka yi tare da ainihin ganyenta, aka dinga shansa kafin karyawa, yana taimakawa wajen fitsari mai zafi. Sannan kuma in aka samu madara, wato aka tafasa ta da ganyen idon zakara, shi ma wannan yana taimakawa wajen me? Wajen maganin ainihin wannan fitsari mai zafi. Sai ƙa'ida ta 32 wanda ake ce mata emesis, shine ainihin amai. Suka ce in aka samu tablespoon, wato gari cokali guda na me? Na jijiyar gabaru, na jijiyar idon zakara, aka haɗa shi da zuma, wato sai a dinga ainihin shan cokali cokali, a yi a sha kamar sau 5 a wuni, yana magance aman da ya ƙi tsayawa. Akwai cututtukan da suke samar da wani amai, kamar mace in ta samu sabon ciki, ko kuma aka samu wani ciwo wanda yake sa amai, sai ga mutum sai ya yi ta amai, ya yi ta amai, duk abin da ya sa a cikinsa ko ruwa ne zai amansa. To a samu cokali guda babba, wato na jijiyoyin idon zakara, sai a saka shi a container kamar kofi haka, sai a samu ruwa ɗan kaɗan, sai a yi diluting ɗinsa ya zama kamar ƙulli, sai a samu zuma, wato kamar rabin kofi, sai a saka a ciki, sai a gauraya. To sai a dinga shan cokali ɗaiɗaya zuwa biyu. Za a yi haka kamar sau 5 a wuni ga wanda amai ya ƙi tsaya masa, insha Allahu aman zai tsaya. Sai kuma ainihin infection na jiki, shine ƙa'ida ta 33, wanda ake ce masa erysipelas. Wato erysipelas infectious disease ne waɗanda suke samuwa akan fata, sai a samu ƙuraje waɗanda suke raɗaɗi ko ƙaiƙayi ko makamancin wannan, sukan kumbura kuma. Ya ce a ƙa'ida ta Ayurvedic medicine a ƙasar India, ana amfani da wato foda ce ta ganyen idon zakara, wato ta waje, misali a haɗa ta kamar da man zaitun a shafa, wannan yakan magance waɗannan cututtuka ɗin. Sai kuma me? Sai kuma fistula. Fistula, wato idan aka ce fistula, wato nama ne na jiki yakan rarake daga wata gaba sai ya haɗu da wata gaba wanda da babu alaƙa tsakaninsu, sai ga sinadari ko ruwa na wancan gaban yana shiga cikin wannan gabar, ko kuma ya rarake sai ya haɗu da wajen jiki. Ya fi faruwa a dubura, kamar ta hanyar dubura, daga dubura wato sai ya rarake sai ya ƙofa ta kan ɗuwawu, sai ka ga mutum ruwan kashi na fito masa ta wannan wurin. To wannan shi ake cewa fistula, serious infectious ne, infectious disease su suke kawo wannan. To shi ne ce suka ce ainihin wato gari na 'ya'yan idon zakara suna taimakawa wajen magance wannan ɗin in ana saka su kenan a kai. Sai kuma abun da ya shafi nono, kamar mata masu shayarwa, wato nono yakan kumbura, sai kasance yaro bai iya shayarwa ba, nono kuma sai ya taru a ciki. Idan ya taru a ciki, sai ga ana ta shan wahala. To wannan tsarin shi ma shi ake cewa gastro sorry, galactophoritis kenan. Galactophoritis, wato nono ya kumbura. Ya ce za a yi amfani da ganye, tsabar idon zakara a mai da ita gari, sai a dinga shafawa a kan nono in an sa masa man zaitun kenan. Hakan yakan taimaka wajen saɓewar nonon ya warke. Sai kuma gastrointestinal disorders, su ne ƙa'ida ta 37. Masana suka ce wato akwai waɗansu mutane da ake ce musu Yucatec Maya a can ƙasashen Asia suna amfani da tsabar da ganye da ma fulawa ta idon zakara wajen magance irin waɗannan cututtuka da suke faruwa a cikin ciki. Ya ce idan akwai waɗansu mutane da ake cema Fijians, suna amfani da tafasasshen ganye na idon zakara idan suka samu kumburi na hanji, sai a dinga tafasawa a tace a sha rabin tambulan sau uku a wuni. Sannan kuma shi wato ganyen idon zakara, wato ana amfani da shi a wajen maganin peptic ulcer. Jijiyar ma ana amfani da ita a wajen treatment na gastric ulcer da kuma duodenal ulcer. Yanzu anan in za mu fahimci abin da ake faɗa, wato ganyen idon zakara yana maganin peptic ulcer da gastric ulcer da duodenal ulcer, duk wannan nau'o'in ulcer guda uku da muke da shi wanda su suka fi yawa a cikin al'umma. To idon zakara yakan yi maganin su, musamman ma idan za ka mai da su gari, wato ka haɗa da zuma kana sha, ko kuma a tafasa a tace a sa zuma a sha rabin tambulan kafin karyawa, kafin abincin rana, kafin na dare. Wannan yana da matuƙar tasiri wajen magance waɗannan nau'o'i guda uku na ulcer. Sai ƙa'ida ta 30, wa cuta ta 38 kenan, ita ce ake cewa wato wannan gajiya, a sorry, ba gajiya ba, wato wannan maya, wannan ya sunanta ne ma da Hausa? Hajijiya. Hajijiya, akwai waɗanda suke da cuta ta hajijiya, mutum haka kawai zai dinga jin hajijiya. To nan ainihin 'ya'yan idon zakara ne ake mai da su gari, sai a dinga ɗan sheƙa kaɗan ɗinsa a cikin hanci. Wannan yana da matuƙar tasiri wajen magance hajijiya. Ɗan kaɗan ɗinsa ake sheƙawa, tsabar kenan in an mai da ita gari. Sannan kuma akwai wato akwai masu yawan jin yunwa. Za ka ci abinci yanzu amma za ka ji kamar an ma wawa. To wannan wato suka ce idan aka samu ainihin wannan idon zakara kamar ganyen, shikenan sai aka haɗa shi da wani abin da za a yi na abinci wanda za a yi shi cikin kamar madara haka, ko wani dai abun da za a ci, in aka saka ganyensa a ciki yakan taimaka a kan irin wannan yunwa ɗin. Musamman akwai waɗansu da suke da ulcer wacce ake ce mata shahawatul kalbiya, wanda mutum zai iya cin abinci sau kusan 10, sau 20 haka a rana. Akwai ma wanda za ka ga ma yana yawo da abincinsa a jiki. Akwai wata, baran manta ba, ta taɓa zuwa neman magani a wajena daga wani gari mai nisa, daga wata jiha ne ma. Ta ce min kafin ta shigo plazan inda muke, ta ce sai da ta tsaya a bakin gate ta ci abinci tukuna, don tana gani kafin mu gama tattaunawan za ta ji yunwa. To kaga irin wannan ulcer ai kaga matsala ce. To a cikin abincin da za su ci sai su dinga saka wato garin ganyen idon zakara, zai taimaka wajen rage raɗaɗin yunwa da suke ji. Kuma gashi an ce dama yana maganin nau'o'i uku na ulcer: duodenal ulcer, gastric ulcer da kuma peptic ulcer. Wannan kenan. Sai ciwo na 40 shine gonorrhea. Gonorrhea aka suka ce, masana suka ce a yankin Afirka ana amfani da jijiyoyi da ganye, wato a tafasa a saka musu zuma a dinga sha kafin karyawa rabin tambulan, kafin abinci rana rabin tambulan, kafin na dare rabin tambulan, na sati guda, sati 2 har zuwa sati 3. Domin me? Domin magance gonorrhea. Gonorrhea ciwo ne wanda yake da matsala sosai. Sannan kuma akan yi amfani da me? Akan yi amfani da jijiyoyi, wato a haɗa su da zuma, wato a dinga ainihin a dinga lasa in an mai da su gari kenan, a dinga san cokali biyu, shi ma yana maganin gonorrhea. Sannan waɗansu yarurruka a can ƙasar India wanda ake a yankin Gujarat, su ma suna amfani wato da ainihin wannan tsari ɗin. Haka kuma ainihin waɗansu mutane a yankin Tarai region a can a ƙasar India, da can kuma yankin Uttar Pradesh duk a ƙasar India, wa'annan duka suna amfani da cokali 2 na ainihin ganyen gabaruwa da jijiyarsa Da ainihin irarensa, wato a tafasa, a tace, a sha, wato na tsawon sati guda ko sama da haka domin magance ainihin wato gonorrhea. Haka ainihin tsabar ma ɗan kaɗan ɗinta a cikin magunguna ana amfani da ita, kamar tsabar ƙwaya, garin ƙwaya ɗaya a sa ta cikin waɗansu magunguna haka, yakan taimaka wajen magance gonorrhea. Wannan shine abun da ya sauka wannan shirin namu. Ana nuna mana cewa lokaci yayi, sai mun dawo za mu ɗora akan inda muka tsaya. Allah ya tara mu a cikin lada. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.